Ya bayyana, yake fitowa ƙiri-ƙiri yake faɗa wata kalma inda yake cewa, "The war between us and them is religious." Yaƙin da ke tsakaninmu da su yaƙi ne na addini. Yaƙi ne na addini. Ku fahimci wannan maganar, ‘yan uwa. Yaƙi da ke tsakaninmu da su, iya nufin su wa'annan su wa yake nufi? Wane su wane ne manya-manyan magautansa? Ku ce min Iran, ku ce min Hamas, ku ce min Yaman, ku ce min Hezbollah. Ai dai su ne manyan maƙiyansa ko? To, the war between us and them, faɗan da ke tsakanin mu da su, is religious, addini ne. Religious na waye? Na Allah ne. Rigimar da ke tsakaninmu da su rigima ce ta addini, rigima ce ta Allah, ta Allahntaka. Suna tabbatar da Allahn Annabi Muhammadu, su kuma suna ƙoƙarin tabbata shafe Allahn Annabi Muhammadu da kuma ɗora Allahnsu, wannan Allahn shaiɗan da suke bautawa, wato Dujjal kenan. Wannan shine gaskiyar magana. Sun ƙara da cewa the war criminal Netanyahu declare it openly. Yau ya fito ya faɗa ƙuru-ƙuru cewa faɗan da ke tsakaninmu da su faɗan addini ne. Faɗan addini ne. Faɗan addini ne. Kowa ya san Zionist ba suna yin addinin Yahudanci ba ne ba. Su Zionist suna addinin Illuminati ne. Addinin nan da suke bautawa shaiɗan mai ƙaho. Shi ne asalin addinin da suke bautawa. Mai alamun ido ɗaya, mai wannan ƙahuhuwan, wannan su ne addinin da suke bautawa. Ya faɗi cewa tsakaninmu da su yaƙi ne na addinai. A yau komai ya riga ya fito, Netanyahu ya faɗi gaskiyar magana. Mai rahoton yake cewa, "This is what they showed," wannan shine abin da suka nuna, "and what is hidden," abin da ya ɓuya kuma, "in their heart," a cikin zukatansu, "is greater," ya fi girma, "and more severe," kuma ya fi muni. Abin da suka ɓoye a ransu, wannan fa iya abin da ya bayyana ne a duk barnar da suke yin nan, wannan abin da ya bayyana ne kawai. Abin da suka ɓoye a ransu kuma ya ninninka abin da muke kallo muni. To ko a nan so da yawa wani lokaci in muna magana, wani lokaci Maman Basma tana magana, ba lallai ku gane kai tsaye ba gaskiyar magana. Saboda akwai abin da bai zo ba, kana kallon shi ne, in ba fitowa aka yi da shi ba sai ka ce ba zai yiwu ba. Saboda yadda aka mamaye ka, aka lulluɓe ka, to wannan mamayar da Yahudawa suka yi mana, wallahi sun mamaye mu a cikin addininmu, sun mamaye mu a cikin komai namu. Kusan raba daidai muke da su. Tsakanin abin da suka ɗura a cikin addini da na gaskiyar kusan 50-50 ake yi. Kuma kowace kalar bauta kake wa Allah, kowace kalar ibada kake wa Allah, akwai hannun Yahudawa a cikin bautan da kake. Sun shiga cikin ibadunmu, sun ɗuɗɗura abubuwansu. Saboda me? Sun riga sun saye waɗanda su muke kallo a matsayin malamai, muke kallo a matsayin murshidai, muke kallo a matsayin su ne za mu karɓi addini a hannunsu. Duk abin da suka buga suka ba mu, to ku sani akwai sharri a cikinsa, sai dai ba mu gane ba. Shi yasa waɗanda suka tsaya ƙwaya ɗaya ƙwal tsayin daka akan wannan addinin su ne dai waɗannan Iran ɗin. Su ne kaɗai suka tsaya, kuma su ma sun samu tambarinsu ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake fassara waccan ayar, fa in tawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan ku Larabawa kun juya baya wa wannan addini, to Ubangiji zai maye gurbin ku da wasu mutane ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, wanda kuma ba su taɓa zama irin ku ba, ba irin ku ba ne ba. Suka ce, ya Rasulallah, su waye wa'annan wa'anda in mun juya baya mun bawa addinin baya za kuma su karɓi addinin su kuma tsaya kuma ba irin mu ba ne ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kafaɗar Salman Al-Farisi, ya ce, haza wa qaumuhu, wannan da mutanensa, haza wa ashabuhu a wata ruwayar, wannan da abokansa, Hadha wa qaumu, sai da ya faɗa su uku, yace Salmanu da mutanen Salmanu, Salmanu da mutanen Salmanu, Salmanu da mutanen Salmanu. Bai tsaya a nan ba, Annabi ya ƙara da cewa da imani zai zauna a gurbin tauraruwar Sarayya, lanaluhu rijalun min Faris ko rijalun min Fursa. Yace mazaje da imani zai je ya zauna a gurbin tauraruwar Sarayya, saboda nisa, tauraruwa ce mai nisan da wannan duniyar tamu. A ce imani ya ɓata ɓat, kamar addinin ya zama babu shi, lalibe kawai ake yi, duk ƙarya ake yi. Annabi ya ce wa'annan mutanen na Farisa, wannan mazajen sai sun je sun ɗauko wannan imanin sun dasa shi a cikin duniya. To su wane ne? Salmanu Alfarisi, ina ce Farisa? Iran. A lokacin da Annabi ke wannan maganar ba a shiga musulunci gaba ɗaya, ƙasar ba su shiga musulunci ba. Amma da yake basirun bisirrul ghaibi qabl kiyanihi ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mai gani ne da idan gaibu kafin ta kasance, ya kalli abin kuma ya ba da bayanin sirrinsa. To su ma sun samu wannan damana ta manzon Allah ne yasa yau gashi muna kallon su, su ne suke, su ne ƙwaya ɗaya kwal suka tsaya wannan addini. Da za ku shiga cikin addinin ku zauna ku gani wace irin barna aka yi mana, wace irin barna aka yi mana. Wallahi tallahi mutane sun sa hannu a ƙasa ihu suna kuka, saboda muna cikin abubuwa mai yawan gaske. Amma Allah zai nuna mana, kuma Allah zai fidda mu inda Allah ya kama a lokacin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wani rahoto ne ya ɗan bani mamaki mai ɗauki hankali na sosai, inda ake cewa a yanzu ƙasashen Turai da Amurka cike suke da yunwar ilimin taurari da kuma amfani da shi. Me yasa rigingimun duniya ke assasa sha'awar ilimin taurari? Wato zan kalli abin ta fuska biyu, kuma zan ɗan yi bayani a taƙaice a kansa insha Allah. Ta fuskar da nake kallo ta farko shine, me yasa da can Europe ɗin ba su yi amfani ko ba sa amfani da ilimin taurarin? Me yasa? Abin da yasa, da yawansu shugabanninsu da yawansu suna bautar Illuminati ne. Mafiya yawan mutanen duniya waɗanda suka shahara, ko kuɗi ko kasuwa ko mulki ko ƙwallo ko waƙa, mafi yawan duk mashahuran mutane da ake kiran celebrities, wato mafi yawansu, kaso mafi tsoka nasu suna tare da jam'iyyar shaiɗan da kuma manyan mutane na duniya. So shaiɗan yana ba su madadi, yana kuma ba su bayanai. Isra'ila suna musu duba, tana ba su bayanai, suna zuwa ana gaya musu me zai faru, me zai yi kaza. Duk da wannan suka dogara, shi yasa suka yi watsi da wannan ilimi da yake shine tabbaci akan ilimai na abubuwa da yawa da ake da shi. To dalilin da yasa suka yi watsi da shi kenan, har ma ba su mai da hankali akai ba, saboda bayanai yana zo musu daga shedan, shedan na ba su. Shine manufar shiga wannan ƙungiyar ta Illuminati, wanda za su riƙa sarƙafar ruhinka kuma suna tura maka saƙonni ta ruhaniyarka, ya kasance kana samun bayanai ta wani guri, kana samun labarai ta zuciyarka ba ta kunnuwanka ba, ta cikin ruhaniyarka za ka riƙa samun bayanan me zai je ya zo kan wasu al'amura. To dalilin da yasa suka yi watsi da komai, suka dogara da wancan shedan da suke bauta, kuma yake ba su nasara, kuma suke samun wato kabuli a duniya. Mafi yawa wa'anda za a ɗaga ɗin nan, shedan da yake haska fuskar su, sai su zama sun samu wannan ƙarfi, sun samu wannan kabuli. To a halin da ake ciki a yanzu, wannan ilimi ko in ce wannan masaniya da suke da ita ta ɓangaren shedan ba ta ba da bayanan daidai. In kuka duba su iyayen kansu, Amerika, Isra'ila, a Birtaniya, Faransa, Germany, duk dai waɗanda su ne manya-manyan shaitanul akabarin na duniya, manya-manyan wato a kaɗabin shaidan ɗin, manya-manyan agawasin shaidan ɗin, wayanda su ne suke a matsayin masu gudanarwa a wannan duniyar. To in suka lissafa, in ya ba su lissafin suka
Wasu yanayyuka masu wahala, abinda ake ta jira ya faru, to gashi nan dai yana shirin faruwa, shine Ƙasar Rasha ta kai wa ƙasar Poland hari da jirgi Shahid. NATO wance Poland ɗaya ce daga cikin ƙasashen NATO. Sashi na 5 na dokokin gudanarwar NATO ya tabbatar da cewa duk ƙasar da aka kai wa hari a cikin NATO, to kamar an kai wa ƙasashen NATO gaba ɗaya hari ne. To zuwa yau wakilin Amurka wanda ake kira suna Joe Wilson ya bayyana cewa Rasha ta kai wa Poland hari, ɗaya daga cikin ƙawayen ƙawancen tsaro na NATO, ta kai mata hari da wani drone ƙirar Rasha, ƙirar Iran mai suna Shahid. Da Shahid aka kai wa wato Poland hari. Abin da yake nuna lallai Rasha ta fara shirya mamayar zuwa wato Europe kenan. Dama mun sha faɗa, shi fa kullum Putin bai taɓa haƙura da manufarsa ba, kuma sun tare shi ne a Ukraine a matsayin madatsiyar da suka datse shi a nan, saboda in ya gama tsallakawa can zai koma. To ga shi bai gama ƙarasa su a Ukraine ɗin ba, ya yi ɗan waken zagaye, kuma yanzu ya fara kai hari ƙasar Poland, wanda wannan labari ne da ya girgiza duniya saboda rigimar NATO suna ta ƙoƙarin kar a yi. To yanzu gashi nan an zo abinda suke datsewa. A yan uwa, kamata ku sani ta kowane ɓangare, ta kowane ɓangare cakularsa ake yaƙi, ta kowane ɓangare. Wannan taɓa network da aka yi, tsokanarsa aka yi. Kowa so yake harkar nan ta wato Venezuela ita ma tsokana ce, sun kasa, sun kau da kai. Duk inda suke ake tsokanar su, kau da kai suke yi, saboda sun san rami ne da an fara yaƙin, sun san halin da ake ciki, sun san a yanzu dai an fi ƙarfin su, kuma ba abin da zai sa a yi swifting cikin sauƙi na super power kuma su wofanta, su wulaƙanta, su tozarta, sai yaƙi. Yaƙin ba lokaci zai ɗauka ba, amma fa zai rusa su, kuma wannan shine abin da suka tsana. A yanzu dai Putin ya shirya yaƙin duniya ya ɓalle ɗin, abin da zai faru ya faru, ya kai wa NATO hari, sai kuma mu ga abin da NATO ɗin za ta yi. Zuwa yanzu dai NATO ta yi umarni a rufe sararin samaniyar gaba ɗaya ƙasar Poland ɗin. Wataƙila su ma za su fara ɗaukar manyan hare-hare ne su fara turawa a madadin NATO. In dai sun fara responding, to shikenan fa yaƙi ya ɓalle tsakanin NATO da Rasha. Kamar ka ce in ba a manta ba, dama Rasha fa sun yi signing agreement tsakaninsu da Iran. Kar ku manta zo na yan uwa. Idan Iran na yaƙi, Rasha na yaƙi, in Rasha na yaƙi, Iran na yaƙi. Saboda haka yanzu za a yi ta ganin kayan Iran a cikin Europe suna sauka, wayannan missile su Fatah, su Shahid, su waye, za a yi ta ganin suna sauka, wanda su ne haɗarin da aka nufa. Kuma duk kayan yaƙin ma da ba a san da su ba, an shirya wannan abin ne sai NATO. Kar ku manta, Putin yana cewa bai fara fito da makamansa na faɗa wanda ya shirya su ne latatsin ba. Ya shirya sai lokacin da zai faɗa da NATO da Amurka sannan zai fara amfani da irin wayannan makamai. Su ma Jamhuriyar Musulunci ba su fito da makamansu ba sai asalin yaƙin ya zo sannan za a fito da su. China bata fito da asalin makamanta ba sai yaƙin ya fito sannan za a fito da su. Duk da mu ma mun san cewa su ma NATO suna da ɓoyayyun makamai da suka ƙirƙira domin masifa da bala'i, wanda su ma ba su fito da su ba sai lokacin da yaƙi ya sannan za a fito da su. Saboda haka lokaci ya yi, rigingimin dama tun daga taron shekaran jiya, yan uwa, yake nuna cewa fa an yi shifting super power. Dole ne yanzu su fito su yi wannan yaƙin, kuma ko yaya ne ma dole su tsokane su fito su yaƙi saboda su cimma manufarsu ta kafa sabuwar duniya. Da kamar yadda kuke gani, inda suke cewa "The bulk of Russian drones are manufactured in Iran." Abin da suke faɗa a nan shine da yawa daga cikin Russian drones, ma'ana drones da Russia take amfani da su, a Iran ake sarrafa su. Wato sun yi nazarci fasahar da Iran take amfani da shi a cikin sha'anin makamai, kuma sun ga salon irin wannan fasahar a cikin yanayin drones da makamai na Rasha. Ko da yake za su ga wani lokaci an sa made in Russia, amma zubin fasahar kamar irin na Iran ne. Shi yasa suke cewa ma da yawa duk drones da take amfani da shi kawai na Rasha take amfani da shi, wanda ake samarwa ne. Duk da Suna da masaniya akan Shahid, wanda an yi yarjejeniya da Rasha da Iran. Iran ta sallama wa Rasha wannan makami na Shahid, kuma kun ga yadda Rasha take amfani da wannan makami na Shahid sosai a wannan yaƙin. Kusan shine makamin da tafi amfani da shi ma fiye da Iran ta sallama wa Rasha wannan makami na Shahid, kuma kun ga yadda Rasha take amfani da wannan makami na Shahid sosai a wannan yaƙin. Kusan shine makamin da tafi amfani da shi ma fiye da kowane makami a wannan yaƙi na Ukraine da take yi. Kuma yana zuwa daidai gurin da aka tura shi, kuma yana da manuba. In an ce manuba shine iya da wato hatsabibanci, makami ne mai hatsabibanci. Shahid yana iya tsayuwar awa 24 a sama yana jiran ka, kai yana jiran wanda yake so ya zo ya hare shi, kuma yana iya tafiya sama ya nisa a sama wurin da ba lallai a iya gano shi ba, sannan na'ura ba ta iya ɗaukar hotonsa ta ce gashi ba. Iya da abubuwa da yawa dai wayanda wato tunani ne mai zurfi, wanda daga baya mun gani a shi ma gaba ɗaya yara ne suka zana shi, yara ne 'yan kwaleji suka zana Shahid kuma suka fitar da fasaharsa, wanda yau Rasha da kanta ta nemi a bata fasaha ta yi amfani da shi. Kuma wannan Shahid ɗin yanzu shi ne aka kai wa NATO, da shi aka hara NATO a yanzu. Duk wannan hare-haren da aka yi da shi aka hara. Wannan yana nuna lallai Ubangiji ya aminta da mutanen Iran, ya ba su wani kwansan ilimi wanda suke amfani da shi suke gigita duniya. Kowane al'amari in suka shigo sai ga da sun shigo cikin abin sai ga kamar su kaɗai Allah ya ba wannan abu, kamar mutane wahala suke da sun zo sai su faɗi yadda za a yi cikin ƙanƙanin lokaci a kammala. Ku kalli dai wannan yaƙin na duniya, wannan yaƙin da ake yi, kowa ya san irin salon yaƙin da wato China da Rasha da Iran suke yi. Gaba ɗaya ba salon yaƙin Rasha ba ne, kowa ya san faɗan Rasha wuta ce kawai. Amma a irin wannan yaƙin da ake yi, da yake babbar darakta ita ce Iran, kun ga ai gashi yaƙi ne ake yi a daidai lokacin da ƙa'idar duniya ana yaƙi komai tsayawa yake yi, su ko yaƙi suke yi, tattalin arzikinsu haɓaka yake yi, komai nasu ko maƙotansu ko in ce maƙiyansu suna talaucewa a kuɗi, suna talaucewa a komai, kuma suna samun mummunan baƙin jini a duniya. Za ka iya yin nasara a yaƙi amma kuma ba duniya ta tsane ka. Amma a daidai lokacin da yanzu su ake ƙauna kuma su suke yin nasara, su kuma can su suke faɗuwa kuma su ake tsana a duniya. Wannan ba ƙaramin lissafi ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne, abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala in ya hore abu ya baka sai dai a sallama maka kuma a jira Allah ya ikonsa.